Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ɗan Fari, wallafar matar Sayyadi. Bashe gari ƙarfe 10 a Kano ta yi wa Daddy, kai tsaye gida ya wuto. Akila da Shuraim kawai ya samu a gidan dan Sauban yana lecture. Suhail ma ya tafi makaranta. Akila na jin hon ɗin motar Daddy ta yi saurin fitowa harabar gidan, ta nufi parking space dan nan ɗin Daddy ya nufa. Ita ta buɗe masa ƙofa ya fito tana mai bashi side hug tare da faɗin, "Daddy, I really miss you so much," tare da soma leƙen motar tana duba ta inda mamma za ta fito. Ganin babu sai kawai ta yi rauro da fuska tana son yin kuka. Hannunta Dad ya kamo tare da faɗin, "Akila, magana ta gaskiya ban ga mum ɗinku ba, ni ban san inda ta je ba. Na zagaye Zaria amma ba ta can. Haka har Ciranci na nufa amma ba ta can. To ina mamma za ta je idan ya wuce guraren nan guda biyu? Gaskiya mamma ba ta yi mana adalci ba kwata-kwata," Akila ta faɗa. "Akila, ya zan yi? Ban san me mommin ku ke nufi da ni ba. Ina ƙaunar matar sosai amma ita ba ta gani. Kullum baƙi na take gani. Gani take yi kamar soyayyar da nake nuna muku bai dace ba. Ni kuma duk faɗin cikin duniyar nan ban ga wanda zai iya canja ni akan ku ba, Akila. Akila, ni da kike gani nan ko wallahi ban san me ake cewa daɗin soyayyar mahaifiya ba. Labari na is too bad da idan har na tuna labarin sai na yi kuka. Mahaifiyar mamman ku ita ce ta riƙe ni kamar ɗan da ta haifa, ko kuma in ce miki fiye da 'ya'yan cikinta, dan zan iya ce miki ta fi ƙaunata akan mahaifiyarku. Takwararki ta yi min sadaukarwa mai yawa wanda hakan ya saka min tsananin ƙaunar mahaifiyarku a cikin zuciyata. Kuma duk soyayyar Inna Zainabu ne ya dawo kanki, Akila. Ina matuƙar ƙaunar kakarku Akila. Ba zan gushe ba ina mata addu'a. Insha Allah ita ɗin 'yar aljanna ce. Matan nan bata taɓa ganin laifina ba." Yana cikin maganar ya fashe da kuka har da durƙushewa, kasancewar suna magana ne suna tafiya. Wani irin rushewa da kuka Akila ita ma ta yi tare da durƙushewa a gaban Dad ɗin tana kuka dan bata taɓa ganin sa yana kuka haka ba. Ita san bata taɓa ganin babba mai shekaru irin na Dad ɗinta yana kuka haka ba. Duk sai ta ji hankalinta baki ɗaya ya gama tashi. Rike hannun Daddy ta yi, jikinta na wani irin rawa tana kuka. Shi kuwa Dad sai hankalinsa ya tashi ganin ta soma jan numfashi tare da girgiza alamar ciwon ta zai tashi. Da sauri ya riko ta tare da haɗiye kukan nasa, ya ƙirƙiro murmushi yana faɗin, "Stop crying, Akila my love. Kin san me yasa ni kuka? Ba za ki sani ba tunda baki san me ake kira da love ba har yanzu. Soyayyar mamman ki ce ta fasge ni har ban san na fashe da kuka ba. Ki kwantar da hankalinki kin ji, shauƙin soyayya ne ya ɗibi daɗin ki har yake kuka." Akila bata san lokacin ta sake murmushi ba tare da faɗin, "Kai, ashe manya ma suna soyayya?" Tallafe mata kai yayi yana mai jin farin ciki ganin Akila ta dawo daidai. Murda handle ɗin ƙofar falon yayi, ita ta fara shiga sannan ya biyo bayanta. Akan kujera rashe-rashe suka samu Shirem yana kallon wani fim mai suna Game of Thrones. Kallo ɗaya Dad yayi wa TV yayi saurin kau da kai tare da faɗin, "Shirem, ba na son kallon irin waɗannan fina-finan, kaji ko?" Yau ce rana ta farko da Daddy ya tsawatar akan wani abu mara kyau daga 'ya'yansa. Duk da cewa a tausashe yayi maganar, sai da Shirem yayi kunkuni sannan ya miƙe ya kashe TV ɗin tare da yin tsaki a fili, sannan ya koma ya zauna tare da jawo wayarsa ya kunna data. Daddy kallonsa yayi tare da sakin murmushi yana faɗin, "Shu, fushi kai kenan da daddynka, shi yasa ko welcome ba a yi min ba? To I'm sorry, amma to be honest wannan fim ɗin ba abin kallo bane duba da irin abubuwan da suke yi. Kar ka yi fushi da daddynka, zo ka ɗan bani hug mana." Daddy ya faɗa yana mai buɗe hannuwansa. Miƙewa Shiram ya yi tare da hugging ɗin Dad ɗin yana faɗin, "Welcome Dad, ina mamma? Na ga ban ganta ba. Bayan jiya Aki ta faɗa mana you guys are coming back together." Da uwa Daddy ya yi masa tare da faɗin, "Dan gidanku mu ne guys ɗin?" Gaba ɗaya dariya suka fashe da shi har da Akila. Daddy kuma ya yi wa Shirem bayani kamar yadda ya yi wa Akila. Murmushi ne ya bayyana a fuskar Shirem tare da faɗin, "Daddy, ka ƙyale ta mana, ai mom da ya babba ce, ba za ta ɓace ba, za ta dawo very soon." Kai lallai ma gwara ka yi shiru saboda Daddy yana cikin soyayya fa. Idan ka ga yadda ya kuka a waje yanzu nan ko za ka yi mamaki wallahi. Daddy har da wani faɗin, "Ina matuƙar ƙaunar mommy." Ta ƙarasa maganar tana dariya har da faɗuwa akan kujera. Daddy ya ɗauki throw pillow ya dinga jifanta da shi. Shirim ne ya katse su da faɗin, "Daddy, ka san wani abu? Akila is in love too, kuma wanda take so ɗin ma bai san tana yi ba, kuma na san ba zai taɓa aurenta ba. In fact ita kwata-kwata ma ba ajinsa ba ce, amma kuma da alama ita ta yi nisa sosai a sansa." Saurin kallon ta Daddy yayi tare da faɗin, "Da gaske ne Aki? Da gaske na yi siriki?" Gyaɗa masa kai Akila ta yi tare da faɗin, "Yes Daddy, ba wani ba ne sai wannan mutumin da na bige da mota, kuma Daddy, he is married, kaga yana da mata." Akila ta faɗi hakan tana hawaye. Kallon mintuna 3 Daddy yayi wa Akila sannan ya ce, "Kina ƙaunarsa sosai haka ne?"
Gyaɗa kai Akila ta yi tare da saka bayan hannu ta share hawayen da ke ziraro mata daga kwarmin idanuwanta. Ya ce, "Akila, goge hawayenki. Na miki alƙawarin sai kin auri yaron nan, ko da kuɗi na za su ƙare in koma yin bara a titi. Sai na saka ya ƙaunace ki da darajar aljihuna. Kar ki damu. A wannan lokacin ɗan adam babu abin da ba zai iya ba saboda kuɗi. Da kuɗi na zan sayo miki soyayyarsa. Sai ya bauta miki kamar bawa daga shi har matar tasa. Idan ma so kike ya saki matar tasa ki zauna ke ke kaɗai, zan yi haka. Zan yi amfani da kuɗi in sayi matarsa ta haƙura ta bar miki mijinta. Ina mai tabbatar miki matarsa za ta iya rabuwa da shi saboda kuɗi, kuma za ki gani." Ta ce, "But Dad, ni dai bana so a yi wa matarsa komai. Ni dai Mustapha kawai nake so. Babu ruwana da matarsa. Idan har zai so ni kuma zai aure ni." Daddy ya ce, "I gave you my words, Akila. Babu abin da zaki nema a cikin duniyar nan da wannan uban kuɗin nawa in kasa yi miki shi. Ki kaddara ga ki can a ɗakin nasa. Waye kika ce sunansa?" Mustapha. Akila da Shirem suka faɗi haka lokaci ɗaya. "Whatever, na miki alƙawarin sai ya zamo sarikina da ƙarfin aljihuna." Daddy na gama faɗin haka ya haura sama. Akila kuwa wani irin tsallen murna ta yi tare da rungume Shirem. A ɓangaren Mustapha kuwa faɗi yake, "Lallai ma wannan yarinyar ba ta da hankali. Ni ban taɓa ɗauka a rahanta har ya kai haka ba. Zan ba ta mamaki wallahi. Ni za ta ce tana so? Idan ma kina tunanin kina da kyawun da zai ruɗe ni ne, bana ganin kowace mace a matsayin mace a cikin gidana idan ba Amira ba. Lallai zan gwada miki ke da mahaifinki ba komai yake da kuɗin sayansa ba wallahi. Zuciyar Mustapha ta fi lu'ulu'u tsada. San ba a iya mata farashi balle har a saye ta. Wawiya sakarya kawai." Ya karasa maganar yana mai sakin dogon tsaki tare da ƙara gyara zaman tawal ɗin jikinsa. Kasancewar ya gama samun nutsuwa da matarsa kenan, domin lokacin da ta shigo ta same shi yana waya da Akila, ya yi saurin juya zancen. Kayan baccin riga da wando na maza ya ɗauko ya sanya tare da fitowa daga bedroom ɗin ya fito falo. A wajen dining ya same ta har ta yi wanka ta shirya ita ma cikin gajeren wando na barci wanda iyakarsa cinya da kuma rigarsa wacce bata ƙarasa tsayin wandon ba. Ta saki gashinta ya zubo har kafaɗarta. Ƙarasowa yayi yana shafa gashin saboda Allah ya yi shi namiji mai matuƙar ƙaunar gashi. "Kin yi kyau Mira, kin saka ni zan yi lattin cin abincin dare ko? Allah ya sa dai abincin light ne. Dan ba zan ci abinci mai nauyi ba in zo in yi ƙiba da timbi." Ya faɗa yana mai juyo ta tana facing ɗin shi. "To ni dai yanzu zaka bari na yi serving ɗinka ne ko kuma zaka fara abin naka?" "Menene abin nawa?" Ya faɗa yana mai tura yatsunsa a cikin gashinta. Sannan ya matso daidai kunnenta yana faɗin, "Allah ya miki albarka." Muntsinin kwiɓinsa ta yi tare da faɗin, "Amin, amma kai komai ne sai ka yi magana a kai? Ya kamata ka san kana saka ni jin kunya da gunduma gunduman maganganunka." Ya ce, "Idan ban yi miki ba wa zan yi wa? Ke ɗin ce dai guda ɗaya tal babu ƙari." Ta ce, "Ni dai ka daina faɗin babu ƙarin nan, domin wallahi maza daɗin baki gare. Lokacin da zaka hango wata tsaleliya ka aure ta ba da kowa zaka yi shawara ba." Ta faɗa hakan tana mai ja masa kujera ya zauna tare da matsar masa da plate ɗin abincin gabansa. Kallon fuskar ta yayi tare da faɗin, "To ban san wani tsari Allah yayi nan gaba ba, amma ki sani ko da zan yi aure wallahi sai da full amincewarki. Idan kika ce no to no ɗin ne har abada. Idan kuma kika ce yes, haka shi ma yes ɗin ne har abada." Murmushi kawai Amira ta yi tare da jan kujera ita ma ta zauna. Dan ita har ga zuciyarta ɗauka take yin gigin amarci ne ke ɗibansa, duk da kuwa ta san yana da magana guda ɗaya. Bayan kwanaki 2, kusan kowace safiya zuwa faɗuwar rana sai Akila ta kira Mustapha a waya. Tunda ya gane lambar ta sai ya daina ɗaukan kiranta. Sakonni kuwa na safe daban, na rana daban, haka ma na dare. Mustapha da ya ga sako in dai lambar ta ne ko karantawa ba yi yake yi ba yake gogewa. Sannan duk kiran da za ta yi masa idan na dare ne kamar kintata take yi sai yana gida. San bai taɓa bari Amira ta fahimci mace take kiransa a waya ba. Idan ta yi ta kira ya ki ɗauka sai Amira ta tambaye shi wa ke kiransa a waya. Shi kuma sai ya yi tsaki ya nuna mata wani abokinsa ne ke damunsa. A ɓangaren Sadiq dai gaba ɗaya hankalinsa ya gama tashi akan lamarin Akila da ma'aikacin bankin nan Mustapha. Ya fi kowa sanin halin Akila domin yana ganin ko mamma bata san wasu halayen Akila kamar yadda ya sani ba. Idan tana son abu ko daga muryanta yana fahimtar hakan, haka idan bata so ma. Ita idan tana son abu idanunta da zuciyarta har da kalamanta sai ya nuna hakan. Shi yasa tun bayan da ta kashe wayanta bai ƙara ɗaga kiranta ba saboda zafin kishi da kuma ƙuna da zuciyarsa ke yi. Tun daga nan ya shiga bin ogansu akan maganar transfer ɗin aikinsu. Cikin hukuncin Ubangiji a cikin kwanaki 3 aka gama yi masa komai. Sai dai ya kira layin Akila amma nan ba busy. Murmushi ya yi domin ya fahimci a blacklist ta sanya nambar shi saboda fushi da shi take yi. Thank God jibi yana hanyar Kano baki ɗaya. A ɓangaren mamma dai Anti Aisha ce ke bawa mamma haƙuri tana faɗin, "Anti Fauziya, ki yi haƙuri. Insha Allahu idan har kika bi duka hanyoyin da na faɗa miki za a dace insha Allah. Addu'a za ki yi ta yi tare da fawwala wa Allah lamarinki. Insha Allahu komai zai yi daidai. Tafiya ki bar musu gidan ba shi ba ne solution. Allah ya ƙara miki juriya da haƙuri." Abinda Aisha matar Lawal ke faɗa kenan. Tishu ta sanya ta goge hawayen da ke zuba a idanuwanta tare da faɗin, "Nagode Aisha, insha Allah zan yi yanda kika ce. Allah ya bar zumunci."
Tana gama faɗin hakan ta shiga mota. Leko da kai cikin motar Aisha ta yi tare da faɗin, "Allah ya kiyaye hanya, dan Allah ki kunna wayar ki, kin ji?" Jinjina mata kai mamma ta yi tana mata murmushi tare da yi wa motar ki ta yi reverse ta fito daga gidan ta ɗauki hanyar Kano. Kasancewar fitowar sassafe mamma ta yi, ƙarfe 10 a Kano ta yi mata. A hakan ma ba wani mugun gudu ta yi ba, don ita ba ta gudu da mota. A ƙofar gida ta yi parking ba tare ta yi horn ba. Ɗaura kanta ta yi akan sitiyari tana hawaye. Ta fi ƙarfin mintuna 5 a haka kafin ta ɗago tare da jawo jakarta ta fiddo wayarta wanda tun ranar ta bar Kano ta kashe ta bata kuma ƙara bi ta kanta ba. Tana kunnawa wasu mahaukatan messages suka shiga tururuwar shigowa. Guda 13 daga Daddy ne, guda biyu daga Akila, sai guda ɗaya kuma daga bankinta na First Bank. Suna taya ta murnar zagayowar ranar haihuwarta. Message ɗin farko na Daddy ta soma karantawa kamar haka: "I know I am not perfect and I make mistakes. Na san cewa kuma kina nan tare da ni a kowane lokaci." Taɓe baki mamma ta yi tare da duba message na biyu inda yake cewa, "No matter what happens, you will always remain my biggest priority. Will you forgive me for what I have done?" Wannan karan ma murmushi mamma ta yi tare da faɗin, "Sau nawa kana yin irin haka? Sai mu zauna idan na nuna maka kuskurenka ka nuna sam kai abin da kake yi daidai ne." Irin waɗannan messages ɗin har rasa wajen aje su na yi. Haka mamma ta yi ta karanta saƙonninsa har ta zo kan na birthday wishes inda yake cewa, "I wish you a wonderful birthday and many more years of happiness and joy." Gajiya mamma ta yi da karanta saƙonnin ta mayar da wayar a cikin jaka tare da danna horn. Cikin sauri mai gadi ya wangale gate bayan ya leko ya ga motar wace ce. Parking mamma ta yi tare da fitowa daga cikin mota. Cikin sauri mai gadi ya iso wajen ta tare ɗan dukawa ya ce, "Barka da dawowa Hajiya, sannu da zuwa, kin dawo lafiya?" "Lafiya kalau, alhamdulillah," ta faɗa tare da nufar cikin gidan. Daidai lokacin ta ji horn ɗin mota, juyowa ta yi ta kalli gate ɗin, gabanta na faɗuwa dan san bata shirya haɗuwa da Daddy a yau ba. Amma ganin mai shigowar sai ta saki ajiyar zuciya tare da sakin murmushi. Parking ya yi tare da fitowa ya nufo wajen mamma yana mai faɗaɗa murmushinsa. Sai da ya ɗan duka sannan ya ce, "Mom, ina wuni, na same ku lafiya?" Sadiq ya faɗa yana mai ƙarewa mamma kallo ta ƙasa ganin yadda ta yi duhu ta kuma rame. "Lafiya ƙalau Sadiq, saukar yaushe? Ko yanzu ka zo? Mu shiga ciki." Jerawa suka yi suna tafiya yayin da Sadiq ke faɗin, "Yanzu nan na iso mom, ai ina ta kiran wayar ki baya shiga. An yi min transfer ne na dawo da zama Kano. Ina nan gida kusa da ke yanzu," Sadiq ya faɗa yana dariya. Cak mamma ta tsaya tana mai jin wani irin matsanancin farin ciki na taso mata tun daga ƙasan zuciyarta. Ta ce, "Da gaske kake yi Sadiq? Alhamdulillah, nesa ta zo min kusa. Alhamdulillahi Sadiq, na ji daɗi da ka dawo Kano. Mu shiga daga ciki ko?" Mamma ta faɗa tare da saurin yin gaba, Sadiq yana biye da ita a baya. Har falon sama mamma ta kai Sadiq, sannan ta shiga bedroom ɗinta ta ajiye jakarta ta dawo kicin tare da haɗa masa pasta da ya ji kayan lambu. Cikin sauri Sadiq ya miƙe ya karɓo plate ɗin da mamma ta riko a hannunta ta ajiye akan center table ɗin da ke falo. Ita kuma ta nufi firij ta ɗauko masa orange juice da cup, sai ruwan gora ta kawo masa tare da faɗin, "Eat Sadiq, kamun mu fara magana." Kallonta Sadiq ya yi tare da faɗin, "Mamma, ba zan iya kai cokalin nan baki na ba har sai na ji menene matsalar ki. A kallon farko da na yi miki na fahimci kina da damuwa. Mamma, ba zan iya cin komai a nan ba. Idan kin matsa min na kai spoon baki na, wallahi a zuciya zai tsaya min. Dan Allah mamma, menene matsalar?" Ya faɗa yana mai dukawa a gaban mamma. Ajiyar zuciya mamma ta saki tare da faɗin, "Sadiq, ba komai ke damuna ba sai lamarin daɗin ku da ƴan uwanka. Sadiq, ƴaƴana san ba sa jin magana, sun raina ni, mahaifinsu ya lalata su." Tun daga nan mamma ta soma bashi labarin halin da ake ciki, duk da takan ɗan saka ya wani abun a matsayinta na uwa ba kowane sirri za ta faɗa ba, amma har da labarin bige Mustapha da Akila ta yi sai da ta faɗa masa da kuma irin abin da Daddy ya yi akan lamarin. Doguwar ajiyar zuciya Mustapha ya saki tare da faɗin, "Mom, dan Allah ina so ki kwantar da hankalinki. Ni Sadiq na miki alƙawari sai Shuraim, Sauban da Suhail sun dawo kan hanya. Sai na nuna musu girma da darajar ki a matsayinki na mahaifiya. Akila kuma ina mai tabbatar miki da cewa sai ta duka a gabanki tana kuka da hawaye akan ki yafe mata dukkan abubuwan da ta yi miki. Ina nan gidan, na dawo cikin ƙannena daga yau. Ba zan taɓa barin garin Kano ba sai na ga 'yan uwana sun koma kamar sauran 'ya'ya masu tarbiyya. Amma ina so ki yi min wani abu, ki jawo su gaba ɗaya a jikinki. Abin da Daddy yake yi kenan ya ƙwace su a gare ki mom. Ki gwada yin hakan ki gani, ki gwada jan su a jiki, ki dinga tambayar su matsalolinsu. Ki ɗan rage fushi da faɗa da ihun da kike yi musu. Yanzu idan sun dawo kar ki nuna musu komai, ki nuna kin yi missing ɗinsu, kar ki yi musu faɗa akan komai for now. Har Daddy ma kar ki nuna masa komai. Ko ya ɗago miki da maganar ki nuna masa kamar baki san da maganar ba mom, don Allah zaki bani labari da kanki. Yanzu kam zan iya cin abinci cikin nutsuwa, amma fa idan na ga ke ma kin kai abinci bakinki." Maganganun Sadiq ba ƙaramin ƙwararrawa mamma gwiwa suka yi ba. Sai ta ji yadda Sadiq ɗin yake magana kamar wata ‘yar uwarta mace ce ke bata shawara. Ta ce, "Tabbas zan yi yanda kace Sadiq, na gode sosai, Allah ya saka maka da alkhairi. And again, kai ma lokacin naka auren yayi, ka soma shirin fiddo mata. Idan kuma Akwai ta to alhamdulillah, sai ayi ayi dan dai Allah ya yi maka rufin asiri, kana aikin ka kuma kana samun kuɗi, masha Allah. So sake ya Sadiq yayi tare da faɗin, "Ai yar gida za a yi, mom," ya faɗa a zuciya, amma a zahiri sai cewa yayi, "Insha Allah very soon." Hararsa mamma ta yi tare da faɗin, "Ni fa bana son very soon ɗin bature." Ta faɗa hakan tana dariya tare da ƙofar fita domin sama wa kanta abinci, dan yanzu kam tana ji kamar duka matsalolinta sun warware. Akila ta je makaranta domin a yi mata signing, kasancewar tana shirye-shiryen tafiya service ne. Ta kammala komai da wuri, amma kasancewar ta san idan ta koma gida da wuri gadi kawai za ta yi, sai ta tsaya a nan tana hira da ƙawayenta sai ƙarfe 3 tukunna sannan ta dawo gida. Kasancewar da mota ta fita, wanda rabanta da hawa mota tun lokacin ta bige Mustapha, maimakon ta yo gida kai tsaye sai kawai ta nufi UBA Bank, kasancewar bankin bai da nisa sosai. Karfe 3:15 ta isa bankin, ana gab da rufewa domin ƙarfe 4 suke kulle bankin. Yau sanye take cikin kayan mutunci domin jallabiya ne a jikinta kalar blue black mai matuƙar kyau, kuma ta amshi jikinta. Sai ta yafa gyalen jallabiyar a kanta, amma kana hango kwantaccen gashin kanta da ya sha gyara ta gaban kanta, dan mayafin mai santsi ne yana dan ja baya. Handbag ɗinta ta ɗauko a kan seat wanda yake kalar kayan jikinta tare da fitowa ta kulle motar, sannan ta shiga cikin bank ɗin. Tafiya take yi tana buɗe jakar hannunta domin ɗauko wayarta da take ji kamar tana ringing, kuma ringing ɗin special ne wanda ta saka wa daɗi kawai. Ji ta yi kawai ta yi karo da mutum har sai da wayar su duka suka faɗa a ƙasa. Cikin sauri Mustapha ya duka yana faɗin, "Sorry ma," tare ɗaukar wayoyin duka biyu ya ɗago. Ita ma a fusace ta ɗago, duk da kuwa ta san ita ke da laifi. Ta warci wayarta a hannunsa tare da buɗe baki za ta yi magana, idanuwanta ya sauka a cikin nasa, wanda gaba ɗaya yanayin fuskarsa ya canza zuwa ga mummunan ɓacin rai. Wani dogon tsaki ya ja tare da saka wayarsa aljihu ya yi gaba ya barta a wajen. Akila kuwa kallonsa ta yi tare da mai da idanuwanta akan wayar da ta warce a hannunsa. Ta yi saurin zaro idanuwa ganin wayarsa ce a hannunta. Wani irin murmushin jin daɗi ta yi tare da saurin juyawa ta fita daga bank ɗin ba tare ta yi abin da ya kawo ta ba. Kuma dama wajensa ta zo domin ta gan shi kawai ta kuma tambayi dalilin da yasa baya ɗaga wayarta. Sannan ya faɗa mata shin yana son ta ne ko baya son ta. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade